Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 23. Cikin sallah ba tare da kowa ya ganta ba, ta bar gurin kamnan ta yi dialing number Crown Prince. Suna cikin meeting ya ga kiran Naja'atu na shigowa ne, sai kuma ya share. Har sai da ta kira sau uku sannan ya ɗaga tare da cewa, "Hello, hello honey, lafiya dai ko? Ina cikin meeting ne ke ta kira na." "Honey, ina fa lafiya, ƙanwata ce fa bata da lafiya. Haihuwa za ta yi, an kai ta asibiti tun safe. Amma shiru har yanzu, shine kuma yanzu doctor ya zo wai a sa hannu CS za a yi mata. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Shine fa Abba ya ce Lamiɗo ya sa hannu." "What? Yanzu kina nufin an mata kenan?" "A'a, yanzu dai za a yi mata." "Ok, gani nan zuwa to, kar ki sanar da kowa ina tafe." Ok, nan ya kashe wayar kuma jiki na rawa. Kallonsa mutanen da suke meeting ɗin suka ya ce, "Bari ina zuwa, wani uzuri ne ya same ni a gida mai matuƙar muhimmanci." To suka ce masa, nan kam suka haɗa baki ga baki ɗayansu. Nan kuma ya kira wani mutum. Ba a jima ba kuma ya nufi airport ya hau Dana sai Najeriya. Komawa ta cikin su mamma ɗin tana ta jimami a wannan lokacin, kallo ɗaya za ka yi mamma ka san tana cikin tashin hankali, babu abin da suke sai addu'a. Yana sauka a Abuja ya hau jirgi Kano, inda kuma ba a ɓata lokaci kam suka tashi. Suna isa ya kira Muhsin ya ɗauke shi suka nufi hospital ɗin masarauta. Turo Dije aka yi akan gadon marasa lafiya aka nufi theater room da ita. Sosai hankalin su mamma ya ƙara tashi. Ganin yadda ta koma lokaci ɗaya aka wuce da ita, suna kuma shiga nurse suka canja mata kaya. Suna dira ya nufi gurin su mamma ɗin, mamaki ne ya kama kowa na gurin. Nan ya kalli Lamido da ke ta zara ido ya ce, "Ina matata take? Ina fatan ba a fara a yi mata aikin ba. Don wallahi in dai suka yi mata aikin sai sun sani." Cikin sauri Naja'atu ta ce, "Aiko sun shiga da ita theater room yanzu nan." Bai tsaya ba ƙarasa ji ba ma ya ruga da gudu ya nufi theater room ɗin. Ya shige, yana zuwa ya ga an kwantar da ita duk ta galabaita. Wani ɗan iskan kallo ya wurga doctors ɗin tare kuma da cewa, "Allah ya taimake ku wallahi. Da kun yi da kun sani, da kun san, da kun sani. Ce muku akai akai kowa irin ku ne waɗanda ba su san ma aikin su ba. Ku ɓace min da gani da Allah." Nan duk suka fita simi simi zuwa ya rungume Dije da duk ta kuma galabaita, ita ma ɗan rungume sa ce tare da cewa, "Ka yafe min my heartbeat, ina jin ma kamar mutuwa zan yi." "Ba za ki mutu ba my honor, insha Allahu." Nan ya shiga bata taimakon gaugawa, inda Dije ta ji wani irin ciwo ya turnuƙe ta wanda ya sa ta yin wani irin nishi mai ƙarfi. Sai ga jariri ya faɗo yana tsanyara ihu. Ɗaukar sai tare da tafiya ya kira wata nurse ɗin da ke tsaye suna jiran tsammani ya miƙa mata. Waigowar nan da zai yi ne ya ga Dije na wata naƙudar. Da sauri ya nufe ta ya shiga yi mata 'yan dabaru dai, da ƙyar kuma ta yi wani uban nishi ɗin sai ga ɗaya fito. Ya miƙa ma wannan nurse ɗin dai. Ya koma gun Dijar ta suma ya yi mata kuma wata allura, sannan ya gyara kayansa tsaf tare da sa mata drip, ya kuma ya koma ya zauna kallonta. Nurse ɗin nan na gama goge yaran ta tafi ta kai wa su momi. Nan fa suka shiga murna ba iya ma gimbiya Naja'atu kamar ita ta haihu. Nan suka nufi restroom, inda kuma aka maida Dije. Suna shiga suka ga Crown Prince zaune yana kallon Dije. Naja'atu ce ta ƙara sagunsa tare da cewa, "Honey, ka gansu kuwa? Da mace ne da namiji. Macen tana kama da mominta, namijin kuma kamar kai." Han murmushi yayi tare da amsarta hannunta kuma nan yayi mata kiran sallah, sannan ya amshi na hannun Lamido ma yayi masa shi ma, sannan yayi masu sallama ya tafi. Yana zuwa yayi wanka ya canja kaya ya fito falo, inda kuma hankalin shi na kan Dijansa da ke asibiti. Jiya yayi ana ta buɗa gidan nan ana a nan ya fuskanci su Dijan ne aka sallamo su. Murmushin jin daɗi ya saki tare da tashi ya ci abinci ya nufi fada. Nan kuma aka yi masa barka da kuma daga baya kuma ya nufi fat ɗin mai martaba. Suka ɗan yi fira ya yi masa kuma sallama ya nufi fat ɗin Dije da fada. Dije da ke kuma zaune gefen gado ta ji sarkin ƙofa na sanar da zuwan nasa. Ta yi murmushi. Mamma da ke riƙe da kuma bebin ce ta kalle ta, ta yi murmushi. Ta yi kamar ma bata san murmushin me take yi ba. Crown Prince ne ya shiga ɗakin kai tsaye. Yana shiga babies ɗin suka fara kuka. Nan mamma ta miƙa mata su tare da cewa, "Yaran nan ma suna da haƙuri wallahi. Ɗauka suke ba su kinji." Shiru Dije ta kamar bata ji ba har sai da mamma ɗin ta ɗauke su ta kuma ɗaura su akan cinyarta. Dariya Crown Prince ɗin yayi tare da kuma ƙara sa ya ce, "Malama, idan za ki ɗauke su ki ɗauke su, yanzu an daina kuma wannan Shiru ta yi da shi, ta kuma fara jijjiga su. Mama ɗin dariya ta ba ta fice ta bar su. Matsawa yayi inda kuma take ba ta kuma aune ba, ta ji ya zuge mata zip gaba ɗaya. Nan ya balle bra ɗin jikinta ya amshi na hannun nata, ya aje su kusa da ‘yar uwarsa, ya fara ba su nono cikin cije lips. Dije kawai ta yi tare da cewa, "Allah da zafi, ba zan iya ba, a riƙa ba su madara wai wai tabɗi." Ta zame saurin dawowa da ita Crown Prince ɗin yayi tare da cewa, "Kin san ba za ki ba su ba kika haife su. Ai a gani na ma wannan mai sauƙi ne akan naƙudar su da kuma cikin su, duk da dai baki ji wuyar ba sai yanzu ne, ko da yake ai daɗi kika sha shi yasa ko my honor." Duk dukan wasa ta kai masa, nan kawai kautar da ɗaya ya zuƙi nonon ya ce, "Wow, akwai daɗi, ni ma za a riƙa samun, za a riƙa samun ina sha, za a iya san min ina sha ko?" Nan dai suka ta hirarsa har yaran suka ɗan ƙoshi abinsu. Ranar suna yarinya ta ci sunan Fatima, wanda za su rinka ce mata Zahra'u. Namijin shi kuma aka saka masa Abdulwahid. Sosai Crown Prince ya yi hidima a wannan suna. Inda mai jego da yaranta suke ta shiga suna shiga suke ta shiga suna suna fita. Da yamma suka je walima wadda Muhsin da Lamiɗo suka haɗa. Bayan suna Dije ta ba Gimbiya Naja'atu Abdulwahid din. Sosai hakan yayi wa kowa daɗi, ba uwa ba ma kamar Crown Prince. Nan Naja'atu ce ta godiya da danginta. Bayan shekaru 10 ne abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da dawowar iyayen Dije cikin garin Kano, unguwar Rijiyar Zaki, da kuma haihuwar Dije, inda ita kuma Naja'atu ba ƙasar da Crown Prince bai kai ta ba, duk inda ya je magana dai ɗaya ce, Allah ne bai kawo ba. Wata kilasi na gani cikin bayan pink dress ɗakin su Zahra'u ta shiga, me za ta gani? Zahra'u da farin kaya ta sha farar hoda ga jan baki tana tsorata baby Aisha, wanda a yanzu kam ta zama cikakkiyar budurwa, jikinta ya kyarma take yi. Salati Dije ta tare da kuma cewa, "Me zan gani haka Zahra'u?" Waigowa ta firgigi cike da tsoro ta ce, "Momi, dan Allah ki yi haƙuri." Jin Dije shiru ya sa Crown Prince biyo ta. Na ya same ta ta riƙe ƙugu tana wurga wa Zahra'u harara. Ta ce, "Momi ubanki yayar momin ubanki yayar taki." Gimbiya Naja'atu ce ta kuma shigo ita ma, wadda kuma Abdulwahid ya kai mata rahoto. Da gudu Dije ta bita, rugawa ta yi ta ɓuya bayan Crown Prince ɗin. Wata uwar dariya Gimbiya Naja'atu ta yi tare da cewa, "Ashe ba daɗi mu kika ta yi mana shine kuma yanzu dan an miki zaki ji haushi." Dariya ita ma Dijen ta yi tare da waigawa ta ce, "Baby Aisha, ɗauko mini Suhaima, kin ganta can tana rarrafowa." "To momi." Kallon su Crown Prince ɗin yayi tare da cewa, "Ban gane ba Naja'atu, me Khadija cin taimako?" Nan ta kwashe komai ta faɗa masa, ba ƙaramin dariya yi ba. Sannan Dije kuma ta amshi ɗiyarta suka tafi da Crown Prince ɗin, inda kuma ita ma Gimbiya Naja'atu ta nufi fat ɗinta tare da ɗanta Abdulwahid suka kwanta. Suna zuwa Dije ta lallaɓa Suhaima ɗin ta yi bacci ta kwantar da ita, sannan kuma ta nufi bedroom, ta nufi bed ta kwanta, inda Crown Prince ɗin ya rungume ta. Dije ce na ji ta ce, "Amma dai daɗin baby, gobe za ka bar mu mu je gidan su Hindatu ko? Dan ka san mun rabu da zuwa, kuma ka gama ‘'ya'yansu suna zuwa, ko mu ba mu je ba, ka bar su baby su je." "To giwar amale, dukkan kuma za ku goben insha Allah." Ya ƙarashe yana kuma shinshina ta. Nan suka kuma fara aikatawa da junansu saƙonnin Max wuyar oke saƙonnu masu wuyar fassarwa. Daga ƙarshe kuma suka lula duniyar ma'aurata. To, tamar hamdubillah. A nan 'yar mutanen Gwarzo ta ƙarashe littafinta mai suna Na Bar Ma Zuciyata. Real Issue kenan. To muna jinjina da ban girma Hajiya Real Issue. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da kuma ƙwarin ido da zaƙin hannu. Ni Mama Hanifa, ni ma da nake ƙoƙarin yin bankwana da ku, nake mana fatan alkhairi tare kuma da yin addu'ar. Abinda muka karanta da ya kasance na alkhairi ne, Allah ka tabbatar mu da shi, kuma wanda ya zamo za a yi amfani da shi ne, Allah ka ba mu ikon yin amfani da shi. Wanda kuma ya zamanto kuma akwai kuskure a ciki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yafe mana, ya gafarta mana kurakuranmu. Ni Mama Hanifa nake mana fatan alkhairi a koda wani lokaci. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya.
Da Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Ta rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ne ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma.